Ƙasashe fiye da 40 sun miƙa buƙatarsu ta zama mambobin ƙungiyar BRICS. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. A yau za ku ji cewa ƙasashe fiye da 40 sun miƙa buƙatar su zama mambobin ƙungiyar BRICS. Ƙasar Afirka ta Kudu ce yanzu haka ƙasashen duniya fiye da 40 suka gabatar da buƙatarsu domin zama mamba a ƙungiyar ƙasashen BRICS, wadda ta ƙunshi ƙasashen Brazil da Rasha da India da China da kuma Afirka ta Kudu. Jakadan Afirka ta Kudu a ƙungiyar mai suna Shafa Anil Sooklal ya ce, baya ga ƙasashe 22 da suka riga suka gabatar da buƙatarsu ta neman shiga ƙungiyar a hukumance, akwai wasu ƙarin ƙasashe 22 da kuma suka nuna sha'awarsu. Sooklal ya ƙara da cewa daga cikin waɗannan ƙasashe akwai Saudi Arabia da Iran waɗanda buƙatarsu ke hannu, sai kuma ƙasashe irin su Argentina da Daular Larabawa da Masar da kuma Bahrain da Indonesia da Congo da Gabon da Kyrgyzstan da Comoros suka nuna sha'awarsu. Ƙasar Afirka ta Kudu ke jagorancin ƙungiyar a halin yanzu bayan da wa'adin jagorancin da ke hannun China yake a ranar 31 ga watan Disambar bara. Ana sa ran ƙungiyar ta gudanar da taronta tsakanin ranakun 22 zuwa ga 24 ga watan Agus mai zuwa a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu. Wannan dai ƙungiya ta BRICS ƙarƙashin jagorancin Rasha suna ci gaba da samun mambobi duba da yanayin yadda ƙasar Amurka kullum ke kusan yin mulkin mallaka a cikin duniya. Rasha dai ta lashe alwashin cewa za ta kwashe kusan ƙasashen Afirka da na Latin da kuma ƙasashen Gabas ta Tsakiya. A yanzu haka sun yi wa duniya tsinke inda suka ɗauko Brazil, ga kuma Argentina suna ƙoƙarin shiga. Idan ka je ka gabas za ka ga cewa akwai ƙasa mai ɗimbin mutane, wato India da China, wanda suke cikin wannan tafiya. A yadda masana diflomasiya ta duniya suke faɗa cewa idan dai ƙasashen BRICS ɗin suka ci gaba da samun mambobi, to nan gaba ƙasar Rasha za ta yi ƙarfin da zai fi na Amerika, wanda za ta ƙwace super power a halin da ake ciki. Ƙasar Rasha dai da ita ce ƙasar Soviet Union wacce suke mulkar duniya, inda daga baya da aka yi yaƙin duniya na biyu abin ya ƙwace daga hannunsu, wanda Amerika har yanzu ke jagoranta. Ƙasar Amurka dai tana ci gaba da samun suka duba da yanayin salon mulkin da take gabatarwa sauran ƙasashe, duba da yanayin yadda aka kasa ba wa waɗansu ƙasashe 'yanci kamar irin su Palestine wanda suke fama da yaƙi ƙasa tsakaninsu da Isra'ila. Wasu mutanen dai na ganin cewa akwai son kai a yanayin yadda Amurkan ke gabatar da mulkinta. Wannan ce ta sa sauran ƙasashe suke so su yi boren komawa ƙasar BRICS. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan shafi mai albarka na tashar AA Boka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.